Assalamu alaikum, 'yan uwana 'yan Nijar, barka ku da ini. Wato yau za mu yi kira ne dangane da wata takaddama da ke faruwa tsakanin musannin lakwal da kuma gwamnati. Wato shi dai mun san cewa yau a duniya babu ƙasar da ta ci gaba ba tare da musannin lakwal ba. Sai kasance yanzu in ka ɗauki misali a nan Nijar, babu ma'aikatar gwamnati wadda za ka bincika lungu da saƙo na ƙasa a ce ka samu ma'aikacin nan wanda ba mushan lakwal ba ne. Wato duk wata ma'aikata za ka ga cewa ma'aikatan nan suna cikin manyan birane. Amma mushan lakwal yau shi ɗai ya kai cewa duk daji mahi zama daji sai ka isko mushan lakwal a ciki. Kuma yana aiki domin ƙasa. Don haka yana da kyau gwamnati ta tsaya ta dibi waɗannan buƙatoci na musannin lakwal waɗanda gwamnatin ta ji ta iya na'am ta biya musu da su, ta yi ƙoƙari ta diba. Dan mun san cewa yau duk wanda ka ga ya zan wani abu, to sai dai biyo ta hannun mushan lakwal kenan. Mun san da cewa a lokutan baya gwamnatin da ta shuɗe, musannin lakwal sun sha wahala, an sha cin mutuncinsu a wancan lokaci. A yayin da za a hito a ce ma duniya musannin Nijar ba su iya komi ba. Alhali ba gaskiya ba ne. A lokacin dama gwamnatin tana da wasu buƙatocinta da take so ta biya. Har aka kai lokacin aka yi ma musannin lakwal jarabawa. Da aka yi jarabawa mun gani da yawa aka raba su da ayyukansu. To idan gaskiya ake bi a wancan lokacin da aka yi wannan jarabawa, an ce waɗanga su ba su iya ba, an kore su. To waɗanda suka ci jarabawa tun wancan lokaci, idan gaskiya ake bi, ya kamata a ce wancan lokacin ma mutanen nan an ɗauke su zaman ma'aikata na dindindin. Tunda an yi jarabawa an ga sun ci jarabawan nan, to me ya rage kuma? Sai a ce an ɗauke su a matsayin ma'aikata na dindindin. To sai kasance tun wancan lokacin waccan gwamnatin ba ta yi haka ɗin ba. Illa bayan cin mutunci ɗaya da ta yi ma waɗannan musanni. To Allah da iko na yanzu, Allah ya haɗa mu da gwamnati wadda ta zo don jama'a, wadda take sauraren kukan jama'a. Kuma Allah ya sa zaman taron ƙasa da aka yi sun ba da shawarwari na cewa waɗannan 'yan kwantaragi a ɗauke su a matsayin ma'aikata na dindindin na gwamnati. Don haka muna zaton cewa wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kasancewa ta gwamnatin talakawa mai sauraren koken talakawa, muna sa ran cewa wannan matsala ba za ta jima ba, za a samu mafita. Wannan shi ne fata namu mu duka 'yan ƙasa. Dan ba mu jin daɗin cewa yau yara ba su tai makaranta ba dalilin cewa mallamansu ko kuma in ce musanninsu suna yajin aiki. Don haka muna kira ga gwamnati a yi ƙoƙari wannan matsala a samu a ɗumke ta. To na gode muku, merci.